Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkan ku da zuwa.
Masha Allah, mun gode Allah.
Akaramakallahu, za mu so mu ji makasudin wannan maulidi da yake gudana a nan cikin birnin Katsina, da kuma lokacin da aka fara shi da kuma inda aka fara shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode Allah, mun gode Allah da Allah ya nuna mana wannan shekara mai alkhairai da yawa, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500 da haihuwa, duk al'umma suke murna kan haka, da kuma zagayowar maulidin Maulanmu Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu. Rajab ya sake zagayowa, gashi za a yi a babban gari, garin ilimi, garin sufanci, garin ɗariƙar Tijjaniya a keɓe, garin faila, almajiran Shehu Ibrahim Kaulaha manya ƙwarai da gaske, kuma na farko-farko duk gabaki ɗaya shine Katsina duk gabaki ɗaya. To, tambayar da kuka yi, makasudin wannan maulidi, godiyan Allah da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim Kaulaha, ma'abocin faila Shehu Tijjani Abul Abbasi, wanda alkhairinsa ya game duk musulmi ma ba sai sufaye ba, ya game duk sufaye ba sai mu Tijjanawa ba, duk ɗan ɗariƙu ma sun amfanu da albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda ta hanyar sa sufanci ya shiga ofisoshi, ya shiga hatta Saudiya lokacin da tana kan tashan wahabiyanci din, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya sakkare musu Shehu Ibrahim. Allah ya sakkare wa Shehu Ibrahim su sarakunan nasu da komai, dole sai da suka yadda da sufanci. Hatta muftin Saudiya na wannan lokaci, babin ba muftin Saudiya din babba, Ali Sheikh ɗin, akwai hotonsa da Shehu yana nan, ba ɗaya ba ba biyu ba. To, muftin Saudiya ɗin nan, wani zance ya shiga tsakaninsa da Shehu, yake cewa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu: "Mun gode Allah da muka ganka, mun gode Allah da muka ganka. Yanzu mu ba sai mun sha wahalar zuwa Afirka mu fitar da su akan kafircin da suke yi na sufanci ba. Kai dai kowa ya ganka, kowa ya ji ka, ya san malami ne. To yanzu duk abin da kake so muna so mu ɗau nauyinka da komai, ka je ka fitar da Afirka daga kafircin da suke yi na ɗariƙoƙin sufaye, balle ɗariƙar Tijjani." Daga sai Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce masa: "Mecece ɗariƙar Tijjaniya?" Kafin ne magana sai ce: "Wallahi ban san ta ba, amma dai na san kafirci ce." Sai ce: "Waye Shehu Tijjani mai itan?" Sai ce: "Ban san shi ba, amma dai na san ɓatacce ne wanda ya kafa ɓata." Sai Shehu Ibrahim yake, "To ka ganni nan, na san ɗariƙar Tijjaniya da kyau, a kanta aka haife ni, a kanta na babana yana daga cikin muƙaddamai manya a cikinta a Senegal, kuma a Afirka duk gaba. Sannan na san waye Shehu Tijjani, sharifi ne, tun yana ɗan shekara 7 ya haddace Ƙur'ani, yayi kaza yayi kaza, kuma ɗariƙar Tijjaniya istighfari ne, salatu annabi ne, kaza kaza." Shehu ya faɗi wannan maganganu ba ɗaya ba biyu, rihilan hudubar Murtaniya da cikin kabarbiyasa. Sai Shehu ya ce: "To, wanda ya sani shi zai bayani, ko wanda bai sani ba zai bayani?" Sai ce: "A ka'idar ilimi dai wanda ya sani shi zai bayani." Sai ce: "To, tunda wanda ya sani shi, tambaye ni ɗariƙa, kaka gaya min wace ce ita." Yanzu musulmi zai wa ɗan uwansa musulmi huɗu ba cewa ya bar istighfari, ya bar salatu annabi? Ya ce a ba zai ba. Kai ce wannan ita ce ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce: "To ai mu yanda ake gaya mana abun ba haka muka ji shi ba duk gaba ɗaya. To imin littafi," ya Shehu Ibrahim, "imin littafi ka gaya mun mecece ɗariƙar Tijjaniya kuma waye Shehu Tijjani, dan na san abun duka." Sai Shehu ya littafin Albayani wa Tabiyin fi Tijaniyatu wa Tijaniyina. Wannan littafi Muftin Saudiya ne ya sa Shehu Ibrahim ya. Shehu Ibrahim ya wani irin littafi a ilimance, a wayewa, a sufance, duk gaba ba wanda zai da'awa ya yi irin wannan littafi, Albayan wa Tibyan fi Tijani ya wa Tijani na duk gaba ɗaya. Wannan littafi duk yana nan a hannunmu duk gaba. Abin mamaki, da yawa wa'yansu bayan Allah sukan faɗi wani gutsire a cikin littafin ce na wani malami ne, a duk na Shehu ne duka. Wannan littafi yana nan a hannunmu duk gaba. Ya dace duk yan faila su mallaki wannan littafi duk gaba ɗaya. Saudiya ta sa Shehu yayi duk gaba ɗaya. To Saudiya ta sa, kuma ikon Allah da Saudiya ta tashi za ta cire mukamin Ibrahim daga inda yake saboda tausi'a, yalwata masallaci da aka yi. Yana daga cikin da ya ce musu kul kan ku taba mukamin Ibrahim ɗin nan. Shehu ya musu littafi Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam. Ya musu littafi Sabilul Salam fi Ibqa'il Maqam. A cikin littafin yake cewa da su kafa ku biɗa. Shehu Ibrahim yake zara Saudiya kasi, amma yau daga mutanen da suke dangana kansu da Saudiya su za su ce mu ne yan biɗa. Daga shehin mu yake wa Saudiya faɗa kasi biɗa, kuma suna cewa mun yadda baba, mun yadda baba duk gaba ɗaya tun daga Faisal. Kuma Shehu radiyallahu shi ya kafa Rabitatul Alamul Islami, wannan babban organization na duniyar musulunci duk gaba, Rabitatul Alamul Islamiyya, da document da komai har yau akan yanda Shehu ya shirya ta take, cewa zamanin hajji za ta dinga babban taronta don a sauƙaƙe wa Saudiya kuɗin kiran malamai, saboda a wani lokacin ba ta da kuɗi, fetur ya fito ba tukun. Yanzu ne tun daga 1960 wani abu zuwa 70 fetur ya fito take da kuɗi, amma da wannan lokaci ba ta da kuɗi. Hatta Kano sun ba ta zakka, gidan Alasawa Kano sun ba ta zakka duk gaba ɗaya, ba ta da kuɗi duk gaba ɗaya. Wayannan wato mu yan yanzu da malaman da mu yaran da mabiya din duk yanzu muke kallo, ba mu san ya da take ba diga. To kaga yanzu wannan yana daga cikin abin da Shehu Ibrahim ya shigar da sufanci. Irin Misra dama ta san sufanci diga, Dimishka dama ta san sufanci duk gaba ki ɗaya. Wayan dama dai wayannan dai Saudiya nan ne da abu. To Shehu radiyallahu anhu shi ya shigar da sufaye suka zauna lafiya. Amma da sufaye abun zagi ne, abun kashewa ne, abun kaza ne duk gaba ki. To haka Shehu kuma radiyallahu ta'ala anhu ya wayar da kan musulmin duniya din, ya shigar da musulmin duniya din cikin Turai da komai, manya-manyan fada ƙasar Turai ya shigar musu da wancan musulmai ba abin ƙi ba ne, musulmai ba abin kaza kaza ba ne, musulmai daban, masu ta'addanci a cikin musulunci daban. Haka Shehu sai da ya shiga fada Kremlin ta Rasha, sai da ya shiga Elysee ta Faransa radiyallahu ta'ala anhu, sai da ya shiga fadar China, Canton da suwaye, ga hoton sanan da John Erlin. Waɗannan abubuwa da akwai hotuna, wato hoton Rasha ne har yau yana ɓoye bai fito mana ba. Allah yana nan an ƙona shi, amma Shehu radiyallahu anhu, Gorbachev, Mikhail Gorbachev, shugaban tarayyar Soviet, mutumin Shehu ne. Akwai buɗe Saddul Ali na Misra, gashi nan tare da Shehu da Jamal Abdul Nasir da shugaban ƙasar Iraki da kaza duk gaba ɗaya. To abin da yasa ba hoton Rasha, abin da yasa ba hoton Rasha, saboda a wani lokacin Nigeria ba ta shiri da Rasha, akwai ɗan tsamin abu tsakanin Nigeria da Rasha. To kuma Nigeria nan ne ma headquarter Shehu Ibrahim, Kano duk gaba kiɗa. To don haka duk abin da zai taɓa zuciyar Nigeria Shehu bai cika sansa ba duk gaba kiɗa, duk gaba kiɗa. Saboda Shehu Sani Awwal ɗin da ya tafiya da Shehu radiyallahu ta'ala anhu aka je Rashan duk gaba kiɗa, ba da farkon Nigeria ya je ba, saboda ya raka Shehu Ibrahim duk gaba ki duk da Shehu bai san a taba wani faso, to amma wannan dole ya raka shi. To kuma in aka ce da shehutan da fasfon nan zai shiga, to abu. To amma Shehu Sani Awwal yana da mata yan Ghana a Ghana. To kaga yanzu shi ɗan ƙasar Ghana ne ma. To a wannan yancin nasa na ƙasar Ghana, to ya yi amfani da faskon ƙasar Ghana ya je Rasha, ya raka Shehu Ibrahim Rasha radiyallahu. Ana sauka daga Rasha ana dawa, Shehu Sani Awwal ya ƙone abu. Ai ko sai ga binciken Nigeria sun madiran mikiya, rahoto ya ce an ganka a Rasha, me ya kai ka? Duk gaba ita ina dalili? Sannan ba wayewar hotuna da bidiyoyi da kaza da ita ina suka duba ba wani document, aka caje gidan gaba idan aka caje gidansa.
Ana neman a ga wani ɗan dalili da cewa an je. To wannan ya jawo, Allahu alam, wannan ya jawo kila ba hoton Rasha, amma Shehu ya shiga fadar Rasha, ya yi magana, ya yi kaza, famana Napoleon aulaninun bi markasin Lord Lanin bimuhan ilaihin kalli an ka kabala kitabu daga. To Shehu radiyallahu anhu bai je America ba, amma yana da almajirai tun zamanin sa yan America, ba ma sai daga Imam Hassan radiyallahu anhu America suka fara bin Shehu ba duk gaba ɗaya. Shi kwa dalili, saboda America tana taimakon Isra'ila cikin ta'addanci ga Falastinawa, kuma duk America take goya musu baya, kuma duk Majalisar Ɗinkin Duniya idan an nuna ba a yadda ba, America ce take hawa veto da ake cewa da ta kiyarda da a yi wa Isra'ila. To don haka Shehu radiyallahu anhu irin kin da yake wa Isra'ila sai ya dan san wa America. Amma shugaban ƙasar Amerikokin da yawa sun yi ta hanyar shugaban ƙasar Ghana Kwame Nkrumah, sun yi Shehu ya je. Shehu yana cewa dai abu ya za a iya taka ƙasashen duniya duka America ce bakin ta yake, amma dai wallahi taimakon Isra'ila da to bare Nixon ma da ya taimaki Isra'ila da yawa da yawa, aka Shehu ya yi faɗa da shi duka. Amma bai hana da America ta harba kumbo Apollo 11 1969, Shehu ya yi wa shugaban ƙasar America wasiƙa da Nixon, yana godewa Allah, yana godewa shugaban ƙasa Nixon da zamaninsa ilimi ya kai ɗan adam har ya taka wata, ilimin technology ya kai ɗan adam har ya ƙera jirgi har ya taka wata duk gaba da. Kuma Shehu ya aika da gaisuwa wajen wayannan mazaje guda uku, Kabe Kennedy, wayanda su suka je wannan duniyar wata din. Shehu ya jinjina musu, kuma Shehu ya ce alhamdulillah, wannan zai sa duniya ta shiga sabon lale, kuma duniya ta shiga sabon lale. Wannan wasiƙa tana nan, wannan abu duk gaba kiɗa. To wannan irin abubuwa Shehu ya sa musulunci kuma ya shiga fadar Turawa, sun fahimci addini duk gaba kiɗa haka, kuma sun fahimci Afirka. Kuma Shehu ya haɗa kai da shugabannin ƙasashen Afirka, ya taimaki Afirka ƙwarai da gaske. Shugaban ƙasar Senegal Senghor, shugaban ƙasar Senegal Senghor ya ce ya yi wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shaida da abu uku, cewa Shehu yana son addininsa, ba kuma yana faɗa da wani. Dan kana son addininka ba za ka ƙi wani ba, yanda kake son naka haka wani yake son nasa. To kanka ce dan ina son abu wani kishin addini ko wannan duba, ka so addininka kuma ka kiyaye na wani duk gaba ki da. Allah ya ce kakka wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilm, kakka zagi gumakansu ba duk gaba ki da, su ba su zagi naka ubangijin, Ubangiji Ubangiji kai ne ka ga nasu banza, amma su ma suna ganin duk gaba ki. To Allah Ubangiji yake hana mu wannan ba abu ba. To radiyallahu ta'ala anhu. To shi ya amu a sufayen ya faɗaɗa zancen sufanci, an daina zagin sufanci a duniyar, ya faɗaɗa zancen musulunci, an daina tsoron musulunci, an daina tura sun yi kusa da duk gaba kiɗa. To wannan alkhairi ya daga cikin abin da da yawa da yawa, da kuma wani abu na zuciya wanda kuma sufaye ne suka sani. Akwai wani nau'i na ilimi na sanin Allah wanda yana da wuya, waliyai sun sha wuya kafin zamanin Shehu Ibrahim a bisa samu wannan. Ba wai ba shi ba, akwai shi, an sha wuya, amma kafin duk gaba kida tun kan Bature ya zo mana ruwan famfo, ba wai ba ruwa ba, akwai ruwan famfo amma na rijiya ko na dam ko na gulbi, kogi da ake cewa mai kurkunu da virus da cututtuka iri-iri. Da duk mutanen da ya kafafuwansu akwai kurkunu, kafafuwan suna da cutar waye da a ruwa suka sha. Amma tura suka zo suka sa farazan, suka sa alum, suka wanke ruwa, suka dafa shi, suka cire dattinsa, suka yi kaza kaza, ruwa ya zama tatacce, ba cuta ba kaza kaza, suka gyara shi, suka ja abubuwa, suka kai kowane gida. Yanzu ba sai mai rijiya ba, ba sai kaza, kowane gida za a murɗa fam yadda ka ga haka haka Shehu yawa al'umma wajen ilimi da wajen fahimta. Da ba wai kafin shi ba ilimi ba, a yana gidan malamai, sai gidan malamai, sai manyan littattafai, in ba malami ba ba wanda ya san kaza kaza. Shi ma din kuma a iya abinsa in Qur'ani sai gidan gwanaye, Sai gidan gwanaye, gidan gwaniwa ne, gidan duk ƙasar da ka shiga. Gabas, in ka tafi gabas, nan ne Qur'ani da yawa duk gaba ɗaya, amma su ba gwaniwa ne, gwaniwa ne, gwaniwa ne. Kano da ƙasaitarta da kaza da ƙasar malamai ce, ƙasar kaza, da fi gidan gwanaye 10 ne a zamanin da Shehu ya zaba. Gidan ɗan kwandarai, gidan mai rigar fata, gidan waye, gidan gwani Yahuza, gidan kaza, duk gaba kiɗa ba ka irga 10 ba. Amma albarkar Shehu Ibrahim, faɗi ka ji tsoro, faɗi ka ji tsoro. Ya ce faltaji alai hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka sa karama ta ta zama haddan Qur'ani ke sauƙi. Yau duk gidajen masu zama gidajen Qur'ani, kowane gida sai ga ƙwararren mahaddaci mai tajwidi mai cin kofi ma duk da baki ɗaya, sai ƙwararren mai tafsiri ma, ba tafsiri na daƙiƙanci na takalidi na da ba, da wayewa da komai, albarka abubuwa da irin wannan da yawa. To wannan ya daga cikin abin da ya sa iyaye da kaka suke godiyan Allah da Allah ya ba su Shehu Ibrahim Kaulaka, ya wayar da kai, albarkansa duniya ta waye, ta ci gaba, ta yi abubuwa alkhairai da yawa suka zo. Allah yana da wannan albarkar wani mutum da haka annabawa suka zo, haka kuma duk bayan Allah suka zo. To wannan duk gabaki da za mu zo akan bishara da abu da suka yi. To wannan yake sa ake wannan maulidi da niyyar godiyan Allah da tuna shi. Kuma duk mutumin da ya ma alkhairi ka dinga tuna shi. Al'adar 'yan adam ce, mun sha yin magana akan zancen maulidin manzo Allah da hujjoji a Qur'ani. Al'adar 'yan adam da hadisan ma, al'adar 'yan adam ne duk wanda ya musu alheri ba sa manta da shi, bai dace ma a manta da shi ba, za su dinga tuna da. To wannan ya sa muke tunawa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ina jin wannan ce tambayar, me yasa ake dalilin maulidi da maqsudin maulidi? Godiyan Allah da tunawa da Shehu Ibrahim.
Masha Allah.
Yawwa.
To dangane da kaman kiyaye tarihi haka nan, mu da muke tasowa yanzu muke so mu ji wani lokaci ne aka fara shi wannan maulidi da kuma inda aka fara yin shi.
Yawwa, to tuna saboda ku wato wannan tun da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rasu, tun da ya rasu 1975, to tun da ya rasu waɗansu bayan Allah suka soma tunawa da shi duk shekara. Yana daga cikin farko-farkon waɗanda suka soma tunawa da shi, sai da ikon Allah a iya irin tafiyarsu ba su faɗaɗa shi ya zama abu ba. Mutanen Barkun mu a Kano akwai ɗan limamin Barkun, Shehu Malam Habibu, ɗan limamin Barkun, yana daga cikin wanda farko farkon rasuwar Shehu suka fara maulidin Shehu duk gaba kiɗa. To da waɗansu ƙasashe ma da yawa. To amma shi kuma shugaba mai girma Alhaji Ɗahiru Abubakar Kurmi, Alhaji Ɗahiru Abubakar Kurmi, wanda asalinsa mutumin Zamfara ne, Kurmi tana nan Kwatarkwashi, asalinsa mutumin, amma kuma almajirin Shehu Abubakar Alti Funtuwa, almajirin Shehu Abubakar Alti Funtuwa ne, Katsina ɗin nan duk gaba ɗaya. Saboda Shehu Sani Awwal a gidan Shehu Alti Funtuwa ya samu Alhaji Ɗahiru Kurmi. Saboda himma Alhaji Ɗahiru Abubakar Kurmi, sai Shehu Sani Awwal yake cewa da Shehu Alti Funtuwa, ba ni wannan yaron, shi yana na ga wannan yaron aikin faila zai tafi da shi. Aikin faila na mazaje ne duk gabaki ɗaya, ba da gaggawar barna ba, da kaza, da wayewa, da fahimta, da himma, da komai. To Alhaji Ɗahiru kuma ikon Allah, firasar da Shehu Sani Awwal ya, Allah ya tabbatar da wannan firasa, sai da Alhaji Ɗahiru ya haɗe kan Nigeria da Afirka a cikin faila. Wannan maulidi yana daga cikin abin da ya haɗe kan almajiran Shehu, kuma yana daga cikin abin da ya riƙe mana maganar Shehu da kaza kaza. Wannan maulidin na daga cikin abin da ya riƙe ba, don haka muke kan wannan suna na rayawa, saboda wannan raya maulidin nan yana daga cikin abin da ya dace duk sahabban Shehu su kula da shi ƙwarai da gaske, saboda abu ne mai mahimmanci. Shi ya riƙe, in ka fita daga wajen maulidin, in ka fita daga wannan taron, kafin ka ga wani abu na Shehu kuma wanda yake da wannan irin haɗuwa, da wannan irin jama'a, da wannan irin soyayya, sai dai yan gutsun gutsun gutsun, sai dai kuma waɗannan kusumul makasumu da Allah ya taso da su albazan mai biyu a jigoro a jagga baki ɗaya. To ka gani, to wannan Alhaji Ɗahiru Abubakar ɗin nan, to su tun wajen 70 wani abin su ma Su kuma sai suka fara duk Rajab ɗin in ya zo ranar haihuwar Shehu, sai su haɗu su yi saukar Ƙur'ani hadiya ga Shehu Ibrahim, Allah ya kai masa da abu. To har suka wani bako mutumin Senegal duk baki ɗaya ya riski wannan rana, sai ce to ya dace wannan taro na ku sa masa suna. Sai suka sa ma Majma'ul Ahbab, ko sunan abin nasu, Majma'ul Ahbabu Shehu Ibrahim, taron masoyan Shehu Ibrahim, taron masoyan Shehu Ibrahim. To sai suka mayar da shi maulidin Shehu, su yi wannan karatun, su yi wannan addu'o'in, su ɗan yi abinci, su abu. A Legas suka fara, a Legas. Wannan dai na ƙasar na a Legas aka fara. To ai shi kenan, da ike kuma kaga Legas wayayyu ne kuma da ƙwarewa irin tasu duk gaba ɗaya. To sai abu kuma daga nan Legas din sai ya soma kewaye Legas ɗin, kuma ya soma shiga Ilorin, ya soma shiga Ibadan da su Kwatano, wa'annan wurare, saboda duk galibin jama'an da suke maulidin na nan ne. Sai dai akwai shi shugaban gabaki ɗaya, Alhaji Dahiru Kurmi. To abin da yasa Lagos ɗin nan, nan shehu su ya zauna, Shehu Sani Awwal radiyallahu ta'ala, duk da ɗan Kano ne Darma, sharifin Kano ne Darma, Shehu Sani Awwal. Gidansu yana nan bayan gidan madakin Kano Darma, gidansu da komai da sharifai ne da komai duk gaba ɗaya. Amma kuma aikin faila ya sa ya zama shehun Afirka gaba ɗaya, shehun Afirka gaba ɗaya. A Kwatano ma ya rasu, a Kwatano ma ya rasu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma aka kawo shi Ibadan, gidan Shehu Ibrahim na Ibadan, Madinatu Tekoro kuma ne gidan Shehu Ibrahim, aka binne shi a nan. Saboda Shehu Abdullahi ya ce in dai Shehu Sani Awwal ya rasu a ƙasar waje kaman ko America ko saboda din ya tashi rashin lafiya, Allah ya saka su Musa Yar Aduwa na nan Katsina, babba wancan babban, ba shugaban ƙasar mu ba tuku, Shehu Yar Aduwa ko, to shi su suke kai shi America asibiti, saboda sun yi imani da shi na tashi hankali. Gwamnatin Nigeria ta yi imani da Shehu Sani Awwal, da duk abin da ya gaya mata zai faru sai ya faru. Shi yake cewa ga abu kaza na zai faru, kaza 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 zai faru. Ko mu ma ƙasar mu Nigeria ta ya dace ta samu fetur ta yi kaza kaza. To ai an gwada an ce ba fetur, ce a ku je ku gaya wa Shehu, zai yi addu'a zai zama akwai. Suka gaya wa Shehu, Shehu ya sa su bai fal suka yi halwa. Bai fal din ne yake gaya min da bakinsa, na tarar da shi dattijo radiyallahu ta'ala anhu, na tarar da mijin sai ya dakadi duk gabaki da wani irin wali ne mai karama. Ya ce shi Shehu ya bawa ajiya kauni bayan tafiyarsa duk gaba ɗaya. Wallahi sai ya kwana 3 a tsaye yana kallon wani waje. Su yan sun ɗauka mahaukaci ne, ya haukace ko kaza kaza. Masu haske sun san me ma'ana wannan. Mutum ya kwana 3 a tsaye ba ci ba sha yana kallon abu, yana abu. An taɓa ganin ya yi wani abu wani shekara ta ko Jimmy Carter ne da ya kai wa Iran, Ayatollah ya yi juyin juya hali ba daɗewa, Ayatollah ya juyin juya hali ba daɗewa wajen 1980 wani abu. To Jimmy Carter ya sa America ta kai hari Iran, wanda har yau wannan jiragen sun ƙone ba a san duk gaba. To an taɓa ganin sa cikin rana ya fito ya tattara takardu kawai ya kunna musu wuta. Aka tambaye shi mai wannan, ice a America ce ta kai wa Ayatollah hari, shine na ƙone jiragen. Kuma filin aka ji an fice haka ya faru. Aka ji an ce wajen 1980 aka ce saboda hazo da yanayi ba kyau duk jiragen da suka kai hari sun gama. Ahalullahi kwa sun san ga waliyin da ya tasarrufi can. To yana daga cikin masu wannan tasarrufi, mun tarar da shi duk gaba kiɗa. Shi ya yi designing ɗin masallacin Shehu, kuma injiniya ne, injiniya ne. Shi ya design ɗin masallacin Shehu da masallacin Mushiri. To akwai gabas yanda ya zana ta, akwai wani dalili da ya sa Shehu Abdullahi ya sa aka yanke wani waje aka gina, aka sake aka canja yanda ya za. Ya ɗan ji haushi wannan. Sai shekara ta zo damuna aka ƙi ruwa, ba ruwa. Limamai suna ta har masallacin Shehu ana ta addu'a Allah ya kawo ruwa, amma ba ruwa. Mun fito daga masallaci sai da Aisha shugabar mu, sai da Aisha sai ta ce limamai suna ta roƙon ruwa an ƙi ruwa, ga inda za su zo su roƙi ruwa yanzu yanzu Allah ya ruwa, ku zo mu shiga wajen bypass, zan roƙe shi ya roƙi Allah ruwa, za a yi ruwa. Shikenan ta shigo muka ta gaisa da yatta matar yana auren babbar ya shau sai da aka duk gaba kiɗa.
Ta ce na zo wajen Shehu Bai ne. Ta ce ke kin gankin nan sai ya halaka ki mutumin. Ta ga mata rabbi Allah, ita ma wali ya ce matar ta duk gaba ki ɗaya sun nuna karama wajen rasuwarsu duk gaba ɗaya duka. To shi kenan, ta ce da Allah da ya zo, ta ce yana ciki. Suka sallama, suka shigo duk gaba ki ɗaya, suka gaisa duk gaba ɗaya. Ce lafiya? Ta ce Shehu, don zatin Allah zuwa ne in rarrashe ka, don Allah ka yi addu'a a yi ruwa. Sai ya kalle ta ce ni abin da yake an narke kina da hankali, abin da yake haɗa da ke kenan, kina da hankali. Ba su suka canja min alƙiblar masallaci yanda na zana aka gina suka ce gari ba ruwansa da zancen alƙibla, ruwa ake nema duk gaba. Ce to ai tun da kin ce haka, yau za a yi ruwan Allah yadda. Wallahi tallahi kwana aka yi ana ruwa Senegal gaba ɗaya, kwana aka yi ana ruwa duk gaba ki. To sai ya kalle mu muna tare da ce wa'annan fa ce yan Nigeria ne. Sai ce to ki gaya musu mu muka yi addu'ar fetur ɗin Nigeria. Hukumar Nigeria ta aiko cewa tura sun ce ba fetur, suka aiko shau ya ce a'a, za a yi addu'a a duba ne. Sai suka ce kuma sun gano da fetur amma yana can ƙasa, yana can ƙasa. Ya ce Shehu ya kuma samu ɗakin halwa, muka ci gaba da halwa, sai da hukumar Nigeria ta aiko wa Shehu a daina addu'a haka, fetur kuma yana zuba a ƙasa, fetur kuma yana zuba a ƙasa, a daina abubuwa duk gaba kiɗa. To mun gode Allah. To wannan duk gaba kiɗa yana daga cikin mazaje irin wannan duk gaba kiɗa. To kaga, to ma'ana dai Shehu Abdullahi radiyallahu yake cewa idan Shehu Sani Awwal ya rasu a ƙasashen Turai, wanda su Shehu ya addu'a ɗin Musa ɗin babban wancan shehu baban su kenan ko wansu babban, wanda su suke tare da shi suke abubuwa, ikon Allah, hatta juyin mulkin Murtala sai da ya gaya musu ga abu zai faru, saboda wata wasiƙa da Murtalan ya mayau da martanin Amurka da kwaza, na ji tsofaffi suna hirar su almajiran nasa, to ya gaya musu. To ikon Allah, suna shirin tura shi wajen shehu kenan, kawala shi kenan, sai rashin lafiya ya bige, sai aka yi Amerika da shi duk gaba kiɗa. Hatta yaƙin da aka yi a Kano na Tatsina, an ce yana gadon Amerika, yana gadon asibiti wajen 1978 ko wani abu, yana kan gadon asibiti a kwance, sai da ya dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shi da lafiya fa, yana abu ma kaman bai san abin da ake ba. Sai daga inna lillahi wa inna ilaihi, sai aka ce masa lafiya, sai ce kaman Kano na ga tana cin wuta me wannan, Allahu al'amaka wannan Kano tana cin wuta. Yana Amerika kan gadon asibiti, Shehu Sani Awal sai da ya faɗa haka. Ba a yi shekara 3 da wannan faɗa abu ba, amma dai duk mutane malaman Kano da suka ji wannan sun ɗau addu'a, don sun san duk abin da idansa ya gani akwai wani abu. To sai ya zama wutar Tatsina ce, saboda akwai 'yan ice a wajen 'yan awaki da 'yan ice inda ake sai da ice, da gyaɗa ce, da gyaɗa ce ta ice a kusa da gidan Tatsina. Sannan kuma nan ake sai da kusan awakin Kano gaba ɗaya, don sun cinye awakin Kano ba na wasa ba. To kuma wannan icen da aka dinga jefa man makami, wannan icen ya zama ya kama da wuta. Ko kana tafiyan mil nawa tsakaninka da Kano, kana gano wannan wutar ta wannan yan ice din da wannan wutar da ta kama. Shi ne wannan wutar da idan sai ya dinga ga ina me wannan wuta da na ga Kano ta kama da wuta, ga idan wali duk gaba ɗaya. To mun gode Allah, shi Shehu Sani Awal yana kabarinsa, yana Ibadan duk gaba ki ɗaya. To kaga, to almajiransa ya zama su ne yanzu su dukkanin yan uwanmu Yaraba, tun daga Ibadan, Ilorin, Lagos, Kwatano, kaza, su Benin ɗin nan, su Ghana, duk an yi wazifa, an yi hadiyar Shehu, Fatiha da ƙullalla 11, salatul fati 10, hadiya ga Shehu Ibrahim. To sai an yi irinsa kuma an ce hadiya ga Baba Awwalu. To ma'ana Shehu Sani Awwalu ake nufi, Baba Awwalu. In kaji sun ce Baba Awwalu, ma'ana Shehu Sani Awwalu radiyallahu ta'ala anhu. To almajiransa su suka fara maulidin Shehu a Lagos duk gaba kiɗa. To har wajen 92, 1992, kaga sun yi wajen shekara 10 sha wani abu, wajen 78 ko wani abu suka fara, ko 77, ba wajen 92. To sai kuma shehunanmu na nan cikin na arewa, to sai suka nema don Allah su ma a dinga ɗauko wannan maulidi ana dawo ana kawo shi arewa.
A yi wani a kudu, a yi wani a arewa, ko a yi wani a gabas, a yi wani a arewacin Nigeria, tun daga can Lagos ɗin da su Ibadan ɗin, su Ilorin ɗin, su Kwatanan duk gaba ɗaya. To kuma an yi shekara ɗaya, to sai a tsallako nan kuma, a tsallako arewa duk gaba ki a zaɓe. To Kaduna aka fara, su Shehu Salisu Ma'azu radiyallahu ta'ala anhu, su Shehu Malami da Salihu Malami da duk gaba ki haka suka shirya aka fara. To an yi abun mamaki ƙwarai da gaske maulidin Kaduna ɗin nan, dan Shehu limamin Kano, limamin Khalifa Shehu Mala Isa, Shehu Mala Ashiru, suna daga cikin kuduban faila duk gaba, Shehu Mala Ashiru Shu'aibu, duk da ya tashi sai ce to an yi fatahu Makkata duk gaba ki ɗaya 1992 duk gaba ɗaya. To 1992 aka fara shigo da shi nan. To sai zama duk shekara za a yi a nan kudu, arewa, wata shekara a yi kudu, wata to sai zamanin.